Bayaninmu na yau zai yi nazari ko kuma dubi game da abin da ya shafi abin da ake kira da al'ainu ko kuma hassadar ido, ko abin da Bahaushe yake kira da wato ainihin kambun baka. Kamar yanda ake samun matsaloli a ɓangarori da yawa, wani lokaci ka ga har ta kai ga kisa, dan na san wanda aka kashe saboda wannan matsalan ainu, aka ɗora mai laifi aka ce maye ne. Haka za ka ga yana faruwa. Na san gidajen da suke gaba a yanzu haka da juna saboda matsalar al'ainu, amma kuma suna kiran cewa maita ne. Ba muna inkari akan wato abin da ya shafi maita ba, sai dai idan ka kalli abin da yake faruwa, haƙiƙanin abin da ake ce ma al'ainu, ka haɗa su da maita, za ka ga suna kusan kamanceceniya da juna. Tambihi: mutane su zama sun faɗaku da kuma sun waye game da abin da ya shafi addini. Hakan zai taimake su wajen warware matsalolinsu na rashin lafiya da kuma na mu'amala na yau da gobe. Ala ayyi halin, hadisi ruwayan Abu Huraira wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, Annabi yana cewa al'ainu gaskiya ne, wato kambun baka gaskiya ne. To menene kambun baka? Malamai sun bawa kambun baka fassara wato ainihin da cewa wata irin cuta ce ko kuma wani irin kallo ne da yake faruwa saboda wato ainihin wani irin rashin lafiya ne da yake faruwa ta hanyar kallo ko kuma sha'awa ko kuma wato ainihin mugun nufi ga wanda aka kalla, amma da izinin Allah. Ma'ana, wato kallo kaɗai na burgewa ko kuma kallo na sha'awa ko kuma kallo na mugun nufi yana iya sa kambun baka ya kama mutum take yanke. Wanda shi ma wanda yake da kambun bakan, mafi akasarinsu ba su san cewa suna da kambun baka ba, ba sa iya ganewa sai in abu ya faru ko kuma an masu wani ƙazafi ko an masu wani sharri. Wannan shine fassara da wato ainihin malamai suka bawa kambun baka. Sai dai akwai dalilin da yake sa kambun baka ya kama mutum, kamar yadda suka faɗa cewa akwai burgewa, wanda mun faɗi wannan na wanda na faɗi wannan a cikin ta'arifin kambun baka. Sannan akwai hassada ko kuma mamaki ko kuma wato ainihin mugun nufi. Duk wanda aka ƙulla, duk wanda ya faru daga cikin waɗannan, ma'ana mai kambun baka idan ya kalle ka kallo na mamaki, to kai tsaye kana iya kamuwa da rashin lafiya ta take yanke ko kuma rashin lafiya ta a hankali. Mai kambun baka in ya kalli abu da mamaki, to kai tsaye wannan abin yana iya samun matsala ko kuma wato ainihin ya shiga cikin wani halin ha'ula'i. Akwai abubuwan da kambun baka suke kamawa, shine kambun baka yana iya kama yara, kamar yadda ya tabbata daga hadisin cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana wato ainihin yi ma jikokin shi Hassan da Hussein addu'a cewa Allah ya tsare ku daga dukkan wani sharrin shaiɗan da kuma sharrin mai kambun baka. Allah ya tsare ku daga wannan. Wannan dalili ne akan cewa kambun baka yana iya kama yara. Ma'ana kana da yaro, ana iya masa kambun baka, kambun baka kuma ya kama shi. Kambun baka yana iya kama dukiya. Ma'ana kana da mota ko gida mai kyau ko mota mai kyau ko riga mai kyau, ma'ana mai kambun baka in ya kalli wannan abin da nufin burgewa ko mamaki ko kuma mugun nufi, to matsala tana iya samun wannan abin. Haka kambun baka tana iya kama jiki, ma'ana kyakkyawan mutum ko kyakkyawan mace, idan mai kambun baka ya kalle ta da mugun nufi, to kambun baka yana iya yin tasiri a kanta, ta samu rashin lafiya ta kai tsaye ko kuma rashin lafiya ta a hankali. Wato ainihin Allah ya tsare mu kuma Allah ya sa mu dace. Akwai wato hadisai kamar yadda na faɗa cewa da suka yi bayani da yawa game da dalili ko kuma hujja na kan cewa kambun baka gaskiya ne. Hadisi na farko da muka karanta cewa Annabi ya faɗa cewa lallai kambun baka gaskiya ne. Hadisi na biyu kuma Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake cewa da a ce akwai wani abu wanda zai iya rigan ƙaddara, ma'ana wani abu da yake gaba da ƙaddara wanda ya fi ƙaddara.
To da kambun baka ne. Ma'ana inda akwai.